Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Algeria ta aiko ma Niger kayan da a tarihin mu'amalar mu na duniya da ƙasashe gaba ɗaya ba a taɓa aiko ma Niger wa'innan kayan yaƙin ba, da ƙima fiye da dala miliyan kin Amurka dala 52, fiye da haka. Wai wannan ƙaramin takadiri ne a sefa, in an sa su alal aƙalla sun tashi sefa miliyar 30. Ana menene Algeria zata ma Niger kyautan wannan kayan? Kyauta ne ko kuma Algeria tana son wani abu ne daga baya? Mun san da cewa a diplomasiyance, a harkan ƙasa da ƙasa fa babu kyauta, sai dai in kana son wani abu. To menene a bayan wannan abun da Algeria ta aiko ma Niger ƙarfi na soji mai muhimmanci? A jiya ranar 9 ga wannan watan na August, daga ofishin ministan tsaro na ƙasar Algeria suka hiddo bayani da bidiyoyika na cewa Algeria ta aika ma Niger jiragen yaƙi guda huɗu. Biyu jirage ne na yaƙi masu bama-bamai, masu kartushi, masu harbin 'yan ta'adda da maƙiyan ƙasa daga bisa. Guda biyu kuma na ɗaukan sojawa, wanda nan da nan suna iya ɗaukan sojawa ko kayan aikin sojawa. Guda huɗu da kayan aikin wa'innan jiragen da kuma kayan gyaran wa'innan jiragen da wasu ƙarin sauran ƙarfafa aikin sojawa. Ƙiman wa'innan jirgin guda huɗu su kaɗai, banda wai kartushinsu da aka aiko, banda sauran kayan yaƙi da aka aiko, ƙiman wa'innan jirgin guda huɗu su kaɗai a kasuwanci kusan miliyan 52 ne na dolar, a sefa
kusan miliyar biliyan 29.
Kenan in an sa kuɗin sun ma huce miliyan 55 na dolar ko miliyan 60, Allah kawai ya sani, abu ne tsakanin ƙasa da ƙasa, ba su hiddo abun ba, amma wai wannan farashin jiragen nan a kasuwa. To a nan menene Algeria za ta yi ma Niger wannan kyautar mai muhimmanci? Da farko dai mu gane kuma mu jinjina ma sabuwar diplomasiya ta General Tchiani da sabuwar hukumar mu nan da take tafiya na cewa Niger a yau bata miƙa hannunta a tallafa mata ga koma wane ne. Na biyun kuma cewa Niger ta buɗe ƙofanta ga mu'amala ga duka ƙasashe ba tare da shuruɗai ba. Akwai lokacin da muke siyasa ya zamanto cewa mu'amalarmu da sauran ƙasashe sai an zaɓa mana, kuma kun san suwa suke zaɓa mana, sai an hana mana mu'amala da ƙasashe wanda mu amfana da su. Kuma Algeria ƙasa ga mu na maƙwabta, an hana mana mu'amala da su, amma yanzu hukumar CNSP ta buɗa duka ƙasan da muke ƙaruwa da su za su zo mu yi mu'amala. Bayan zuwan General Tchiani mun gani na ƙoƙari da aka yi na ƙara ƙarfin alaƙa na kowane fanni, musamman ma bunƙasa arziki na ma'adani, tsaro da karatu da harkar lafiya da kula da ma'aikata da muka gani ana yi, su ministorin su zo ministorin mustahi. To wannan aike da Algeria ta yi ma Niger mai mahimmanci ba wai don wani abu ba, don cewa akwai projet mai mahimmanci wanda shine projet na gazoduc. Projet na gazoduc wanda gas zai hito daga Nigeria ya bi ta Niger a riƙa tara shi a Algeria, daga Algeria a riƙa saida ma Turawa shi. Sai mu tambayi kanmu, gas kin ai na Nigeria ne, menene yasa Algeria ta hi ba da muhimmanci a bisan shi? Ƙasa ce bambancin Nigeria da Algeria, Algeria ta san abin da take buƙata, ta san amfanin wannan abu. Idan Algeria aka fara hiddo wannan gas kin, za ta zamanto ƙasa ce mai faɗi a ji, kuma za ta samu ƙarin bunƙasan arziki na harkan wannan gas kin. Na biyu, Algeria za ta yi ƙarfi na economy da ƙarfi na ma diplomasiya akan Turawa, wai ba ma akan Afirka kaɗai ba. Algeria za ta zama ƙasa ce mai muhimmanci a duka ƙasashen Turawa. Na biyu, zancen gazoduc nan, Maroc ita ma tana nan tana sasantawa da Nigeria don a hidda gas da Nigeria ya bi ta ruwa ya isa Morocco, Morocco ita ma ta riƙa saida ma Turawa. Gaugawa ne, kuma mun san cewa a kusan dai duka Afirka ƙasashe biyun da suka yi ƙiyayya da juna Maroc ne da Algeria. Kenan Algeria tana so a gaggauta wannan abun don ya zamanto cewa ta rufe Maroc, kamar kenan ta kashe Maroc a harkan gazoduc kenan. To gas da zai bi ta Niger kusan kilomita 800 da wani abu ne zai bi don ya huce. Kenan Algeria dole, ta so ko bata so ba, ta kama da a ƙarfafa tsaro a cikin Niger. Lokacin da General Tchiani ya tafi Algeria, kuma lokacin da aka fara projekin gazoduc Algeria, na ce muku cewa Algeria da Turawa dole ne yanzu su kama don tsaro ya ƙara bunƙasawa a cikin Niger, tunda ba za su yarda ba a riƙa taɓa gazoduc kenan. Gas da suke saya, musamman ma Turawa, daga Qatar.
Yanzu Qatar ta dakatar da shi a sababin yaƙin nan da ake yi. Iran ta bugi wurin haƙo gas wanda Turawa suke siya daga Qatar. Gas daga Rasha, mun gani da cewa yaƙin Ukraine sun sama Rasha takunkumi, kuma ita ma Rasha kenan ta rihe wurin sayar da gas ga Turawa. Gas da za su iya siya daga ƙasar Amurka ne, daga can wata uwa duniya nesa. Gaskin da za su iya siya daga Amurka ba shi da kyau kaman gaskin Qatar, kaman gaskin da suke so a riƙa hidawa daga Nigeria, kaman gaskin Rasha. Kuma Trump yana nan yana kaskanta su. Ƙofan Turawa na samun isassun gas ita ce ƙofan Algeria, Niger da Nigeria suke so a yi wani abu a kama, kuma ita ma Algeria sosai za ta bunƙasa. Gazoduc kuɗi ne aka sa na kusan dala miliyar 10, miliyan dubu so 10 aka sa a wannan projet na gazoduc. Algeria kaɗai abun da za ta riƙa samu a kowane shekara daga dala biliyan miliyar 3 zuwa miliyar 5. Niger zan mu riƙa samun kaman daga miliyan 600 ko 800 zuwa biliyan 1 na dolar a cikin kowane shekara, tun da mu ƙasar mu zai riƙa bi ne ya huce Nigeria ita ma da kuɗinta. To mahimmancin gazoduc shine yasa Algeria take kamawa don a tabbatar da tsaro a cikin Niger, kuma shi ma ne yasa Algeria take kamawa don a ƙarfafa mu'amala a zama lafiya, tunda abu ne wanda su za su amfana. Kuma projen gazoduc ba ƙaramin projet ba ne, projet ne zai ba ita Algeria kin da mu Niger kin da Nigerian, zai ba mu wani ƙarfi wanda a duka duniya dole sai ana bin mu a hankali, tunda rayuwar Turawa tana dogaro ne da irin wannan gas kin. Ƙarin zancen alaƙar na Niger da Algeria shine na cewa Niger ta buɗa ma Algeria ƙofofin shigowa na bunƙasa arziki. Mun gani na cewa Niger ta ba Algeria wurare na Sonidep wanda za a fara haƙo man fetrol, kuma Algeria abu ne wanda haƙo man fetrol za ta kama ita ma ta bunƙasa, ta ƙara arziki, ma mu ƙara arziki. Kenan dai kam mu gane da cewa wai ba kyauta ba ce ta banza, kyauta ce da intérêt. Kamar yadda na gaya muku da farko, tsakanin ƙasa da ƙasa babu kyauta wai kawai dan ina son ka, dan kana burge ni. Tunda kayan hukumar CNSP, shugabanninmu da hukumominmu na Niger kullum alaƙa gare su mai kyau tsakanin Niger da Algeria. Amma ba mu ga sun ma Niger wa'annan kyautan ba, sai mu gani suna ma Niger kyautan ƙasƙanci ta abinci, fulawa da mai da tumatur na kwankwani. Zuwan hukumar mu suka ce ba su son wannan abun. Mun gani lokacin so guda da wani abu ya zo, 'yan ƙasa suka tashi suka ce wannan ƙasƙancin Allah ya isa. Kuma alhamdulillah, hukuma yanzu ta ci gaba da cewa ba ta amsan ƙasƙanci daga kowa, ka amshi abu wanda zai amfane ka, dan shi ma wanda ya baka yana buƙatar wani abu. Shine abin da ya faru a wannan aike mai matuƙar muhimmanci, mai amfani, wanda zai ƙarfafa tsaro a ƙasar mu Nijar. Kuma muke fatan mu ci gaba da ganin ƙarin alaƙa da Algerian da ma sauran ƙasashe irin wannan, wanda kullum alaƙa ce da take kawo mana amfani. A ce jiragen yaƙi sun zo da kayan gyaran su da kartushin su ko da bama-baman su na aiki, abu ne wanda a cikin tarihinmu na Nijar da na mu'amala da duka ƙasashe, ko Faransa ko Amurka ko Turawan ko Rasha ko China, babu wanda ya taɓa ma Nijar irin wannan aikin mai mahimmanci. Kenan mu jinjina alaƙa, kuma mu gode ma General Tchiani na strategy nan na tado da ƙimar ƙasar mu Nijar, kuma mu gode ma su ma Algeria da wannan buɗi da ƙarawa da aiki da gaske na cewa a yi mu'amala wanda su su amfana, mu mu amfana. Nijar ba ƙaramar ƙasa ba ce, amfani gare mu na hili, amfani gare mu na arziki. Idan mun kimanta kanmu, duniya duka sai ta saurare mu kuma sai ta yi mu'amala da mu cikin mutunci. Shine abun da shugabanninmu da suka huce suka kasa. Yanzu alhamdulillah, da zuwan CNSP gashi nan mun gani Nijar kimanta sai ƙara hawa take. Muke fatan kullum Allah ya ƙara ɗaukaka Nijar, Allah ya ƙara kawo mana tsaro, Allah ya kawo adalci a cikin ƙasarmu Nijar, kuma Allah ya ƙara kama mana don Nijar mu mu kama mu duka tare mu bunƙasa ta bi iznillah. Sai mu haɗu da ku kenan da sauran labarai. Allah ya kama mana insha Allah. Allah ya sa mu dace.